To saboda haka kar mu biye wa jin daɗi na ɗan lokaci ya kai mu ya baro mu mu rasa lahiranmu. Shi duniya in ka rasa ta ba matsala, amma wallahi ka samu duniya ka rasa lahira, nan ne inda matsala ta fara. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu datar da kanmu, duk aikin alherin da kika san ana yi, to ki sa kanki a ciki. Kar ki ce a'a ni ban da hali, a'a ban, a'a, ki yi ƙoƙari. Wata rana ki ne, wata rana ba ki ba ne. Nakan faɗa wasu a ba mu da lokacin zuwa tafsiri, na ce a'a, ki je mu yi wakila, baki san dama ce ta ƙarshe Allah ya baki. Ban sani ba. Yi ƙoƙari duk abin da ake na alheri ki zama kina ciki, ta yadda in an tashi lissafi a ci kina ciki wa'inda suke yi. Duk mala'iku suna zuwa suna ɗaukar list na mutane da suke aikin alkhairi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah. Duk inda ake karatu Allah yana turo mala'iku suna ɗaukar list ɗin mutane suna kaiwa, ana cewa an gafarta musu, an musu rahama. Ya zama kina cikin su. Amma sai zama ba abin da ya dame ki. Daga taron siyasa sai taron siyasa, amma ba ruwansu da zuwa tafsiri, ba ruwansu da zuwa makarantar islamiyya, ba ruwansu da zuwa duk wata lakca da aka shirya. Amma da an ce ga taron siyasa sai ga suna nan a wajen ko tun safa har dare. Idan an gama sai a ce to kowa fa abin da ta samu 1,500 ta samu. To kin ji kuma? Eh, 1,500 ta samu. Eh? Tun daga safe zuwa la'asar, yanzu ke da sana'a kike da baki samu 1,000 fiye da haka ba. Ba sallah kuma ba salati. Ko sallah ba ta yi ba, ba ta yi azhar ba, ta yi la'asar ba. An ce to za a zo za a ga wani ɗan siyasa zai ba da tallafi, a ba da wata mata cinye ma a cinye da naki. Ki ga asara duniya da lahira da ta same ki. Amma ba za ta iya zuwa ta yi wai minti 30 a wajen tafsiri ba, amma tana yin awa 5 a wajen siyasa. Da abin da yake faruwa kenan. To in kika ga kanki a cikin wannan sahun, ba hana ka je ka nemi duniya ba, inda ake neman alheri kai ma ka je ka samu, amma kar hakan ya hana ka neman wa. Kar hakan ya zamanto cewa shine wai a ce wannan kawai shine ajandanka, kai dai damuwanka kawai duk inda za a samu kuɗi nan kake. Amma duk inda za a je a faɗa maka ga yadda za ka gyara sallarka, ga yadda za ki gyara alaulanki, ga yadda za ki zauna da makwabtanki lafiya, ga yadda za ki zauna da mijinki lafiya, wai ke ba ruwanki, ba ruwanki. Amma a harkan a dubu abubuwa na siyasa kina can, duk inda ake taro kina wajen, ke ce human leader ko? Kuma idan kin mutu sai a zo a ne cewa akar magana dalawa zai je bata wankan gawa a cikin ɗalibanka, sai ce babu. A to ai mana haka ake yi, haka ake yi. Wanda ya zama ba ruwan shi da addini, me yasa za a shiga sha'anin shi? Ni fa ko rasuwa a gaya man na fahimci ba ruwanka da addini ban zuwa wallahi, ko jana'izan ban zuwa. A'a, me yasa za a je? Ai kana zuwa jana'izan wanda ka san layin ku ɗaya ne. Harka addini ya haɗa ka, mutumin kirki ne, ko da ba ku yi mu'amala ba kana jin labarinsa mutumin kirki ne. To kaga wannan ka je ka samu lada. Amma sai zama uzran aw nuzra. Saboda haka wanda ya aikata aiki na ƙwarai yana da sakamako mai girma a lahira. Allah ya sa mana cikin su. Sai Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata mishi mummunan aikinsa, fara'ahu hasana, kuma yake ganin mummunan aikin a matsayin mai kyau. To Allah ya ce to fa inna Allah yudillu man yasha, haka Allah yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah ya ce fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kai manzon Allah kar ka yadda wai abin da mutanen banza suke aikata wai ya dame ka, ka ji cewa wai dan ka musu wa'azin ki karɓa wai kai ne da hasara. Allah ya ce kar ka yadda ka sa kanka a damuwa saboda su. In ka musu wa'azi ba su karɓa ba, ai wuta tana nan a lahira, ba wanda zai ji jiki in ba su ba. Shine kar ka yadda ka damu kanka. Zaka ba wanda in ya je wuta muke da hasara. Amma dai idan ka shiryu muna da riba, saboda za mu samu ladan wa? Ladan shiryarka. Amma in ka ƙi shiryuwa ba mu da hasara. Saboda Allah yake cewa me? Allah da kansa yake cewa alaikum anfusakum la yadurrukum me man dalla idza tadaitu. Kowa ya ta kansa. Allah ya ce wanda ya bace aka mai wa'azi ya kibi, Allah ya ce kai bai dame ka ba, bai cutar da kai ba. Saboda me? Kan shi ya cutar.
To yanzu akwai wanda zaki ga mummunan aiki kuma yana ganin shi, yanzu wanda aka ƙawata mishi mummunan aiki yake ganin shi a matsayin kyakkyawa, ai wannan ko ya bata. Yanzu wanda aka ƙawata, akwai wanda yake ganin zina ci gaba ne. Har wata ma tana rubutu a media tana cewa marriage is not an achievement. Ita tana ganin aure ba ci gaba ba ne, ko musulma ce, saboda ta sha boko ya fi ƙarfin kwakwalwanta. Da ce ai ita aure ba ci gaba ba ne. To ku tambaye ta me ci gaban? Karuwanci shine ci gaba? Dan dai in ba aure sai me? Ko ba za ta yi tsara kanta ba, bare ta ce, amma ta ce ba ci wannan fa. Annabi ce famar ragiba an sunnati falaysa min, wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. To akwai matan da yanzu yan feminist ne, feminisms, suna adawa da aure, suna cewa ai bautar da mata ake awa a gidajen aure. Dan me mijinki zai zo ce ki yi, ki yi, ki bari, ki bari? Dan me mijinki zai zo ce kar ki fita, kuma dole ki zauna, ba za ki fita ba? Dan me mijinki zai zauna yana miki fada? Suka ce wannan bautarwa ne. Ya za a ce za a bar mace irin wannan yanayi? Amma fa tana zuwa ofis ɗinta ko oganta zai ce ta bari, kuma dole ta bari. Shi kuma wannan ba bautarwa ba ne, saboda ana bata albashi ko tana iya zuwa a bata query. In ma tana aikin post ne ko oganta na iya sa ta tsallan kwado. Ila 'yan sanda ce, ila soja ce, sai ce ta yi tsallan kwado kuma dole ta yi. Ya ɗauko bel ya zane ta, kuma ta ce sorry sir. Kaga ce daniya. Amma mijinta a shi zai bata ci, shi zai bata sha. Kawai in ya gaya mata magana sai ta ce bai da mutunci. Daga fada kuma sai fada, sai a ce ai wannan bautawa ne. Yanzu mace tana iya zuwa gidan drama. Wallahi akwai wani bidiyo da na gani a gidan drama, wai da a cikin drama ne, hambarin ta yi da kafa ya ce wannan fada a gidan mijinta aka mata wannan, da yanzu ta fara bala'i. Ai kun gani mazan ba su da mutunci, kaza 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 kaza. Wannan katon banza ne fa. Ana iya bata role a ta dukanta a cikin fim kuma ta karɓa. Shi wannan ci gaba ne ko? Shi wannan ci gaba ne. Ba muna assisting ko muna encouraging maza ba ne su wulaƙanta mata, but amma wanda yake kike ƙarƙashin shi shugabanki ne, yana da iko ya ce kar ki fita kuma ki zaki fita ba, saboda wannan ka'ida ce Allah ya sa na addini dan ya tabbatar miki bauta kike yi. A kamar yadda in kana sallah ne Allah ya ce kar ka yi magana sai ka yi. To sai ce to shi ma auren idan aka sa doka kar ki tsallake. To amma yanzu sai ya ga mace wai ta je ta yi boko ta waye. To ga sunan yan feminist din, akwai inda yanzu akan waye gari yanzu dawo suna yin auren. Babu wata mace da take wani da'awa cewa ita wai ita ba mai ƙarya take, akwai wanda yake juya ta ko da ba mijinta ba ne. Allah, ƙarya take. Dole sai kin zauna ƙarƙashin wanda zaki yi rayuwa. Dole akwai wanda take wa biyayya, ko dai boss ɗinta ko kuma me yake cewa ne, kwastomomi masu harkoki, kin gane, suna nan karuwai a TikTok, karuwai a media, suna zagin aure, ba ma sa ƙauna a yi maganan aure. Saboda me? Su ba su yadda su rayuwa a ƙarƙashin wa namiji ba. Amma uwar ta fa a ƙarƙashin namiji ta yi rayuwa har aka haife ta. To shi yasa a nan suna ganin mummunan aiki a matsayin wa kyakkyawa. To wanda yake ganin mummunan aiki a matsayin kyakkyawa, Allah ya ce ya ɓace. Duk yadda kike ganin munin aiki, akwai wanda tana gani ba komai ba ne ta aikata shi, ba komai ba ne. Musamman yanzu da zamani yanzu ya kawo mu, da yanzu mata wai suke ganin cewa mu'amala da ƴan uwansu mata ci gaba ne, wa iyazu billahi. Kuma wai ba sa ɓoyewa. An kai matakin da alfahari mata suke fito a media suna yi, suna cewa su masu neman juna ne. Me yasa? Allah an ƙawata musu mummunan aiki sai suka gan shi a matsayin wa kyakkyawa. Me mace za ta nema a jikin mace yarwarta? Me namiji zai nema a jikin namiji dan uwan shi? Mummunan aiki suke ganin shi a matsayin wa kyakkyawa. To daga lokacin da ka fara ganin mummunan aiki na burge ka, to Allah ya ce ka shiga wannan aya, ka halaka kenan. Amma akwai wanda in ya ga wani mummunan aikin ba zai ma iya bacci ba, amma wani zai iya yi ya kuma kwanta ya bacci, yana ma alfahari da shi. Wallahi sai mun roki Allah ya tsare mu, ya tsare iyalanmu, saboda fitina ce da take cin kowa yanzu, musamman yanzu yadda waya ke hannunmu. Babu inda alfasha ke yaɗuwa kamar wayoyin hannu yanzu. Ba inda zaka je a koya maka, a waya kake koya kawai.
Ana za ki haɗu da abokai, ki haɗu da ƙawaye, ki haɗu da iyayen gida duka. Akwai group group da ake tallata alfasha kala kala ta WhatsApp, Telegram da ire-irensu da yawa. Mata ne ga sunan lode ake abubuwan da aka ga dama. Akwai group ɗin mata aure na musamman masu neman maza, su ma wannan akwai nasu group ɗin. Wallahi abin da yake faruwa kenan. Wayannan munanan aiki ne suke ganin shi a matsayin wa kyakkyawa. Allah ya ce to wanda ya zama shine wannan lissafinsa, kar ka yadda ka ba wa kanka damuwa saboda su. Sai ya ce inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah ya san abin da suke aikatawa, ya sani. Kuma da ya ce ya sani, yana nufin zai kama su a sadda ba sa zato ba sa tsammani. Allah ta'ala ka tsare mana imanin. Na'am.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. ومكر أولئك هو يبور.
Ubangiji yake cewa wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da iska. Akwai bambanci tsakanin rihun da kuma riyah. Inda kika ji rih yana nufin iska ce ta azaba. An fahimta? Iska ta azaba ita ce rihun. Shi yasa Allah ya ce rihun fiha azabun alim. Wani iska ne da ke tattare da bala'in azaba. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. To rihun kenan. Riya ita ce iskan da take zuwa da ni'ima, wanda za a zo a baje ta a gari, kowa ya ji daɗi, a yi hada hadari, ruwa ya sako, ita ce riya. Rihun ita ce kuma wanda zaki ga ko dai tana tare da tsakuwa a cikinta. Iska ne sai kiga tsakuwa take ɗebowa, take watsawa, ta karya gidaje, ta karya bishiyoyi, ta ɗauke rufin gida, ta jawo ambaliya, duka wannan shi ake cewa rihun. Riyah kuma ita ce iska da kake jin daɗinta. To shi yasa Allah ya ce wallahu allazi arsala riyah, Allah shine wanda yake aiko da iskan nan mai amfani. Idan iskan ta zo me take yi? Fatuthiru sahaba, sai ta motsa girgije. Kina kallo sai kiga girgije na yawo, iskan je ke motsa ta. Idan ta motsa girgijen, fasuqunahu, daga nan sai kiga ruwa na sakkowa, sai mu aika ta mu kora ta ila baladin mayyitin, zuwa ga ƙasar da take kafaffiya wacce ta bushe ba shuka a kanta. Idan muka aika wannan ruwa ta zuba akan wannan ƙasa da ba shuka a kanta, kin wayi gari kin ga ƙasan a bushe, to daga nan fa ahyayna bihil ard, ruwan tana zuba a ƙasan sai mu raya ƙasar da wannan ruwa, sai kiga tsiro na tsirowa. Allah ce muna raya ta. Allah ce to ba da mautiya, bayan ta mutu. Allah ce kazalikan nushur. To yadda muka raya wannan ƙasa ta fito da tsirran da ke cikinta, haka nan ma za mu raya mutane bayan sun mutu. Allah ya ba da wannan misalin a cikin suratul hajji, yake cewa watar arda hamidatan, za ki ga ƙasa ga ta nan shimfiɗe ta bushe, in kika sa ƙwaya ba zai tsiro ba. Me yasa? Ta mutu ƙasar, alaman ƙasar ta mutu, ba ta motsi kenan. Amma idan aka zuba ruwa sai ta tsiro ko? To Allah ya ce fa iza anzalna alaiha alma, idan mun saukan mata da ruwa, ihtazzat, sai ƙasan ta motsa, tana motsawa, wa ambatat, sai ta dinga fito da tsirrai min kulli zaujin bahij, kiga tsiro kala kala, masara, dawa, shinkafa, wake, gero, duka, waken suya duka. Allah ya ce da ta tsirar da wannan min kulli zaujin bahij ko? To Allah ya ce zalika, wannan abin da kuka ga mun yi yana nuna cewa bi anna Allah huwal haq, Allah gaskiya ne, akwai Allah a sama. Sannan wa annahu yuhyil mauta, Allah ne shi ke kuma raya matattu bayan sun mutu. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, kuma Allah zai tayar da waɗanda suke cikin kabari. Shine yanzu yadda ke ganin mutane na mutuwa, Idan aka binne mutum a kabari, da zaki je ki ba da nan da shekara 10, zaki zo ki ga ba kowa wajen, ƙasa ta cinye. Annabi ya ce abu ɗaya ne ƙasa ba ta ci kuma ba lallai ki gan shi ba, shine spinal cord da ke jikin mutum. Wannan shine wannan da yake na gadon baya. Annabi ya ce ita wannan ba ta riɓewa saboda akan ta ake dawo da halittar ɗan adam. Amma zaki zo ki tadda ba komai ya tafi, za a zo a sake yin maimai ki ga ba kowa a wajen. Wani ma kina iya ganin lakafani ya rage kawai, ba komai a lakafanin, ya bi ƙasa. To kuma Allah sai ce cewa wato ainihin qad alimna ma tanqusul ardu minhum, sai ce wa indana kitabun hafiz. Allah ya ce kun ga abin da ƙasa take ci na naman mutane, ta cinye ta mai da shi ƙasa, ya rududdige bi ƙasa. Allah ya ce mun sani. Sannan wa indana kitabun hafiz, muna da listin kowa a hannunmu. Duk wanda aka binne ana da listin shi. Da haka ko in lokaci yayi ne kawai sai Allah ya ce ya tashi, sai ya tashi. Da an busa ƙaho, to shi yasa kafin a busa ƙaho, tsakanin busa ƙaho na ɗaya da na biyu shekara 40 ne. Shine idan mutane sun mutu gaba ɗaya, ya zama ba mai motsi a duniya, to sai a bar mutane su bi ƙasa. Sai Allah, annabi ya ce sai a yi wata ruwa, wannan ruwan mai kauri za a yi ta, ruwan da ba taɓa yin irin ta ba, sai ta jika ƙasa. Idan ta jika ƙasa ko, to idan ƙasar ta cakudu, to sai naman mutane da ƙasusuwan sai fara dawowa. Daga nan sai Allah ya ce kowa ya tashi, sai kowa ya tashi. Sai kiga kamar yanzu aka binne ki aka bari, sai ka fita ya tashi ko ya tashi ya kama gudu, lokacin tashi yayi. An fahimta? To idan muka duba wannan, to shi yake nuna cewa Allah shine gaskiya. Sai ce haka za mu tashe ku. Ashe kasantuwar cewa an mutu an zama ƙasa baya nufin cewa wai an tafi kenan. Allah yana da listin kowa, kuma wanda yake shakkan wannan ya jira lokaci, ya jira lokaci zai nuna haka. Wanda yake tunanin ba za a tashe shi ba, ya jira za a tashe shi. To inda ba za a tashe ka, me yasa ka tashi daga bacci? Ai shi ma baccin mutuwa ne. Kwanciya kai baka san inda kake a duniya ba, baka iya tuna komai, kuma ba wanda yake iya baki labarin sadda bacci ya ɗauke shi.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a gurguje, kamar yadda aka saba da shekara, ƙarƙashin Asadul Islam Da'awa Foundation muna gabatar da ayyuka na azumi. Tun daga kan ayyuka na tafsiri, tun daga kan tafsirin mata har na maza. So ba wannan kaɗai ba, muna ƙoƙari mu ga a cikin watan mun duba masu rauni ƙarƙashin wannan foundation ɗin, mun ɗauki ɗawainiya na ciyarwa. Wannan kuma ɗawainiya ba wai muna yi ba ne wai da aljihunmu kawai, muna yi ne ta hanyar gudunmawa da mutane da suke bayarwa na nesa da na kusa. To galibi mukan ɗauki ɗawainiya na abin da ya shafi wato ainihin marayu da kuma gajiyayyu. To wannan karan mun ƙara faɗaɗa abin. Mukan sayi abinci mu raba ɗanye, mu ba wa mutane gudunmawa, kamar a sayi buhun shinkafa biyar, bakwai, 10, duk a raba wa mutane. Muna yi farkon azumi, tsakiyan azumi, ƙarshen azumi. So wannan shi ma yana cikin tsari da za mu ci gaba insha Allah ta'ala. So amma mun ƙara wannan tsari ta fuskan dafa abinci domin kai wa mutane masallaci domin a raba. Wayannan da kuke gani yana daga cikin ma'aikata wannan wato organization ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Za ku ga su da riguna na wannan foundation ɗin domin gabatar da rabon abinci. So yau ita ce rana ta farko da muka fara wannan aiki. Za mu yi yau kuma za mu yi gobe. Amma yanzu abin da muka fara yi shine mun sa an yi masa gwargwadon abin da mutane suka ɗan ba da gudunmawa domin a raba wa masu azumi wanda ba su da halin abin da za su ci. Wannan yana daga cikin muhimmin aiki a cikin watan Ramadana, shine ciyar da abinci. Kuma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar face Allah sai ya mayar muku da shi, domin shi Allah mai kyauta ne kuma shine mafi alheri cikin masu azartawa. To saboda haka daga cikin ayyukan za ku ga gashi nan mun sa an yi masa. Mun so a ce an yi na mutane 100 ne, dama ya mukin tsara za mu ringa rabawa na mutane ɗari ɗari. So amma kasantuwar yau aka fara ba a sanya abin ya kaya ba, to aka yi sai aka ga ya zama na mutane 50 ne kawai. To yau za mu fara raba wa mutane 50, kuma za ku ga yadda za a yi rabon a wannan masallaci da ke kusa da mu insha Allah ta'ala. Kuma za a ci gaba da yi, kuma za a ci gaba da ɗauka domin a kwaɗaitar da mutane su taimaka domin a yi wannan aiki. Ga wanda yake so ya taimaka a cikin wannan aiki, ya sa hannun jarinsa domin ya girbi lada a ranar kiyama, shi yana iya taimakawa ta hanyar Account number mu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan wato account number ita ce 00098 sai 99393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sannan kuma wayanda suke buƙatar neman mu ta WhatsApp za su iya samun mu ta WhatsApp ta hanyar namba kamar haka: 090 31 61 31 69 24 24, 24 24 kenan. Bari mu sake maimaita account number: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari mu maimaita da Hausa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Masu neman mu ta WhatsApp: 0903169 24 24, 09031692424. In kuma kira kake so ka yi a haɗa mu da kai kai tsaye, sai ka nemi sakataren mu ta namban sa 08066 862571. To wannan shine nambar sakataren wannan da'awa insha Allah, Muhammad Kabir sunansa. So muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sanya wannan ayyuka a cikin mizani. Allah ta'ala ya mai wa mutane da alkhairi kuma Allah ya biya mana bukatun baki da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, wait, ina zuwa, ku tsaya. Ku tsaya, ku dai kuna tare kawai, bari yayi rabon. Su suka saba yi. Eh, akwai mutane ta can baya ma, kar ka manta wayancan. Duk da cewa kaga akwai takaitattu ne.
Layi biyu, layi biyu. So kuna ji? Kana ji na? Kana ji na? Layi biyu. In aka baka abu, kan ka
Yawa, Malam Faruk, na zo ta nan. Yawa, to yayi. Yawa. To yayi.
Mutanen ba yawa.